Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 72. Munira ta daddage ta rangada buɗa, Amina na taya ta. Ina ta dariya farin ciki na ce, "Na gode, Anta Laila." "Ba komai, an zama ɗaya. Kin ga yadda yanke ya ruɗe? Ki yi ki gama aikin nan ki tafi. Kayan fulawan nan ma duk tare da shi muka shiga kasuwa muka siyo. Komai ina cewa ya bari na siya da kuɗi na, ya hana. Shi dai faɗi yake yi Sadiya ce ta haihu, ta yi mama ta kwara. Saboda haka mu ma za mu yi wannan haihuwar na ta ƙara." A gaban sa ta fahimci ta fito min kayan suna, a tamfa biyu leshi ɗaya, sai kayan jaririya guda bakwai. Bayan su famfas da mayuka da rigunan sanyi. Har su Aina sun ƙaraso, suna ta ɗaga kaya suna gani da farin ciki. Amina ta rangada buɗe tana faɗin, "Wannan yarinya ta ga gata. Ta shaida ita ɗin ‘yar dangi ce gaba da baya." Tabbas ‘yar dangi ce. Ya Hamza ya nuna bajintarsa ga ya Awal ma ya nuna nashi. Ubangiji Allah ya bar zumunci. Aka amsa da amin gaba ɗaya. Da gayya na ce, kuma duk sun tura min kuɗi duk da su ne wasu hidima. Mu mun manta da su Gimbiya a falon ma, balantana su ce da gayya muke yi. Sai daga baya ne da muka haɗa ido da Gimbiya sannan na ce bari ni ma na ɗanɗana. Na daɗe da sanin ni ‘yar dangi ce, amma na ƙara ganin kara a haihuwar Rukayya. Na ga karamci a wajen ku ‘yan uwana, na gode. Alhaji mu ma buhun shinkafa cir shan shera ya bani saboda Rukayya. Sirahila har da kabbara, ni kuma na ci gaba da faɗin mijina ya yi min dukkan gata, na gode masa. Sannan ƙawayena da ku dangina gaba ɗaya ku rufa min asiri, kuma ina mai yi muku godiya, Ubangiji ya ruɓanya muku. Munira da Amina sun fi kowa zaƙin murya wajen amsawa da amin. Munira har tana faɗin, wani abin ma sai gobe. Ta bani hannu muka tafa ni da ita. Gaba ɗaya su Gimbiya sun gama muzanta. Anti bai jama ban san tafiyar ta ba. Na ji daɗin haka saboda ta fahimci ba yallaɓai ne ya yi min hidima ba. Gimbiyan ma sai wajen 9 na dare suka fita tare da Naja da Halima. Sai bayan tafiyarsu ne da muka zauna da Samina nake jin wasu maganganu. Ni da ita ba mu taɓa zama mun yi maganar zamana da Gimbiya ba sai ranar. Kusan raba dare muka yi muna hira. Na faɗa mata wasu rigingimun da suka faru tsakanina da Gimbiya. Ita ma tana bani wasu labaran da ban san da su ba. Ashe Gimbiya kishi take da ni, da tana da iko da tana ta kore ni. A bakin Samina nake jin ko magana haihuwa ta ce tafi da sai rawar jiki yake yi a kaina. Kuɗin shi da aka yana da ‘ya'yana yake karewa. To daɗin abin ma dai ban irin haihuwar ta ba, mace na haifa. Haka kannanta suke ta faɗa da masu goya mata baya. Kuma wai a haihuwar nan da nake sai da ta nemi ya ranta mata kuɗi ta biya kuɗin shipping. Amma ya ce mata ba shi da kuɗi. Amma ni gashi nan ya bani kuɗi ina ta wadaƙa. Har suna na shirya mai kama da biki. Har cewa ta yanda yallaɓai ke jin magana ta ku ne na albarka. Ni dariya kafin na ce masa Mina, duk maganganun sa Anti Bahijja a kaina ne ita ma ta ɗauka. Ni gaskiya na riƙe kuma shi ke riƙe da ni har gobe. Magana hidimar suna kuma, wallahi kayan abinci da kayan sawa kawai yallaɓai ya yi min. Sai sauran abin da ba a rasa ba. Magana gaskiya ni ma na hidima da kuɗina. Sannan kuma da muke tare kun yi min. Amma ba kuɗin yallaɓai ba ne balle hankalinsu ya tashi kan na ƙarar da kuɗin ɗan uwansu. Samina ta ce, wallahi ita ta sani. Ita ko magana ta ji a kaina ba ta yadda. Lamarin Gimbiya ya daina bani mamaki tunda kishin take so a yi to za a yi. Sannan suna kuma za a yi sai dai ta mutu. Ni Allah ya ji ƙaina, da ban yi haƙuri a lokacin haihuwar Gimbiya ba da tuni an buga min tambari. Amma yau da ni haƙuri gashi komai ya wuce. Abin da yallaɓai ya yi mata ko rabin shi bai yi min a haihuwar Rukayya ba, amma na tsaya mata a ƙahon zuciya saboda kishi da baƙin ciki. Ranar suna, Talata, 17 ga watan Nuwamba 2020. A safiyar Talata muka tashi da hidimar sunan Rukayyatu Yumna. Da yake dukkanin suka kwana, tun asuba suka tashi da aikace-aikace, kafin ka ce kobo an gama komai. Alal ne ma ƙarshen gamawa, amma waina tun asuba suka fara suya. Tunda tun a daren jiya suka haɗa ƙullun wainar miya, kuma da safen nan wuta kawai suka tada. Mata tun jiya sun gama haɗa komai. Kafin azahar komai ya kammala, gida ya yi fes, sannan duk mun yi wanka, amma ba mu saka anko ba, sai bayan ƙarfe 2. Amma ni da yara da ba su je makaranta ba mun saka sababbin kaya muna walwali. Yumna ma tun safe aka yi mata wanka, aka saka mata kyakkyawan kayan jarirai masu kyau, da safa da takalminta na yara mai kyau da hula, cikin kayan da yallaɓai ya bani kuɗi na siya mata ne. Da safen nan ya zo ya gamu, Amina ta matsa masa sai da ya tsaya muka yi hoto. Shi ma ya sha farar shadda har da babbar riga. Har sai da na ce masa, yallaɓai, hala kai ma walima za ka haɗa mana? A'a, kawai na yi shiga fararen kaya ne domin nuna murna a wannan ranar. Abin da ya faɗa min kenan, ni shiru kawai ina kallon shi. Ya yi kyau sosai. Sajensa na shako, inda tsallan farfara suka fara fito masa. Yallaɓai fa yanzu shekarunsa wajen 48 ne, yana ƙoƙarin shiga gidan 50. Allahu Akbar, jiya ba yau ba. Ni ina ta kallon shi a matsayin ɗan saurayin da na aura, ɗan shekaru 27 da 8 a duniya. Kallon fa madam.
Shi kanshi ya gaji da kallonsa da nake yi. Sai da yi min magana, sai na yi murmushi. Na isa gare shi na rungume shi. Shi ma sai ya kama ƙuguna ta baya yana faɗin, wato Sadiya ta yi kewar Yusuf ɗinta ko? Ya faɗa yana sumbata wuyana. Sai na noƙe ina ɗan murmushi. Mun daɗe haka muna shaƙar turaren juna, sannan muka saki juna lokaci ɗaya muna masu kallon juna. Mun raja a kallon juna sai da shigowar Amina da kukan yi mana ya farkar da mu. Sannan muka saki juna, na karɓe ta na zauna a gefen gado. Shi ma biyu ne yi. Shi zage min zip ɗin gaban rigata na fito da nono ina bayan Yumna. Yana zaune a gefe na muna hira, yana faɗa min Tarik da kawo sun tura mai kuɗi, wai ya ƙara na hidimar suna. Allah ya saka masu da alkhairi. To sai ya ƙara min wani abu dan Allah yallaɓai. Na faɗa ina langwabe kaina. Sai wani kalle ni kafin ya ce, daga jin na ce ya bani kuɗi, sai ki ce na baki? Ke yanzu me ya rage baki ba ko baki siya ba? Yallaɓai, ban ɗauko mai DJ da mai hoto ba fa. Na ƙara shi faɗa cikin shagwaɓa ina tura masa baki. Yallaɓai sakin baki hakan bai ishe shi ba sai da ya riƙe haɓa yana faɗin. Kika ce me? Na ce DJ da mai hoto. Domin ka san haihuwar Yuna na daban ne, za a sha shagali. To ni ba da ni ba. A cikin gida ne fa yallaɓai, ba matsala. Tunda duka taron da mata ne. Ban amince ba. Yallaɓai. Sadiya, na ce ban amince ba ko? Ya faɗa yana mai kallo na. A fuskarsa da maganarsa na fahimci ba wasa yake yi ba. To, shikenan. Na so ne fushi ne, amma sai na ga bai damu ba. Kawai ya miƙe yana saba babbar rigar shi. Dukawa ya sumbaci goshin Yumna kafin ya ɗago ni ma ya sumbaci kumatuna. Lokaci ɗaya yana faɗin, na tafi. Take care, a yi suna lafiya. Da dai na ga zai tafi sai na ce to ya taimaka min da kuɗi zan kira ko mai hoto ne. Wani irin mai hoto kuma, Sadiya? In hoto kike so ba ga wayoyi nan ba? Sai kin gaji da hotuna yau. Ni ba ba irin shi ba, na kamera nake so. Lallai, yallaɓai ya faɗa sannan ya ci gaba da faɗin. Ni ba da kuɗi, kin cika tsaraba tsaraba Sadiya. Suna ba dai a ci a sha ba ne? Kuma na tanadi abinci, me wani hoto? Hoton ma da aka ce haramun ne? Ni dai ai sai na kasa magana. Ina ji ina ganin yallaɓai ya fice ya bar ni zaune, bai bani ko sisi ba. To ya za a iya bani shi da ya ce hoto ma haramun ne? DJ dai tunda ya hana, amma mai hoto kam zai zo. Dama mun yi magana da Samira, classmate ɗina. Ita ce na taɓa zuwa sunan yaron da na ga an kira shi, sai ta ce min ƙanin mijinta ne. Na ɗauka zan samu wani abu a wajen yallaɓai ne sai na ƙara. Tunda ban samu ba sai na ɗauka cikin kuɗina na tura mata rabi. An jima da yamma zai zo. Na samu kuɗi sosai, ko an ta zabba 20,000 ta tura min. Ta ce ba yawa, ni ko na ce mai yawan kenan. Ina ta mata godiya. Har mai makeup na samu, ita kuma ƙawar Anti Kalisa ce, tare suka yi makaranta. Ta yi mata magana, ita ma an jima za ta zo ta yi min kafin baƙin su fara zuwa. Kaf 'yan uwan mama na gandun albasa sun taho min suna. Kuma na ji daɗi, sai na sauke su a ɗakin Sajidda. Falon yallaɓai kuma na ce a mu dangin yallaɓai, saboda ba na son ƙananan maganganu. Falon Sajidda kuma 'yan gidanmu da sauran mutane. Ciki kuma ga bedroom ɗina, na zauna ni da ƙawayena da mutanen arziki. An kawo sinasar da tsire, sannan tun jiya aka haɗa da kunun aya, suka ɗuɗɗura a goruna. Suka ɗuɗɗura a goruna, suka saka sticker. A fridge ma suka kwana. Ina ganin haka sai na kira siya aina. Na ce su raba komai kashi uku. Ɗaya namu ne da 'yan uwanmu, ɗaya kuma na 'yan uwan yallaɓai, ɗaya kuma ni da ƙawayena da yara. Tunda bibi ta ce mai 'yan ajinsu za su zo. Jidda na san hali ba gayya za ta yi ba. Bayan na saka an ɗiban masu kogo, na ba da aka kai musu, sannan na saka wata ɗiban mu Gwammaja, su ma suka aika da shi can wajen su ne. Na saka suka ɗiban mai yallaɓai. Na ce zan kira shi in yana ofis ne, zan kira Musbahu da Adnan. Matan kuma na ce su ɗiban ma yaransu da mazajensu, ai komai cikin tsari. Na ɓangaren mu ragamar na hannun Amina, na ɓangaren siyan labai kuma Munira ce. Ni dai na gama jan kunnen ta kar ta faɗa da kowa, ai suna a tashi lafiya. Ta ce min ba za ta yi ba, amma ni na san sai ta yi magana. Ni da na san halin Munira. Ƙarfe 2 na rana mai kwalliya ta iso, kusan ma lokaci ɗaya suka iso tare da Khalisat, wai mota ta lalace masu a hanya. Ita ma ta kawo min turmin atamfa da riga tare da kayan sanyi. Na karɓa ina ta godiya. Swissless na saka cikin wanda na siya na ɗinka, sannan aka tsantsara min kyakkyawar kwalliya. Wanda tun kafin a gama kowa ya shigo sai ya yi santin kyan da ne. Kyan ma sai da aka gama ta yi min wani irin ɗauri mai kyau da na duba madubin, na ɗauka Jidda ce tsafa yadda na dawo kamar budurwa. Na yi amfani da takalmi baƙi mai tudu kaɗan da mayafi baƙi da ja. Na saka ɗan kunnaye na masu kyau da tsada. Bayan da zinare ko na zobe, sai da ni hawayen takaici. Na tuna wanda aka siya min da sadaki na yallaɓai ya saka na siyar da shi, muka cinye kuɗin. Da cewa in ya samu zai siya min wani, har yau lokacin bai yi ba. Ina ji ma ya manta da abin da ya faru. Ni kaina na san na yi wani irin kyau, duk inda na gifta ƙamshi ke tashi. Oil ne mai bala'in wajen wata mai sayar da turarruka a Facebook na siya.
Na san ta Maryam Kitti. Tun da fara sayan turarenta, ban taɓa saka shi ba a santin ƙamshin ba. Yallaɓai ya daɗe da sanar da ni yana son ƙamshi na. Har na ce in na samu kuɗi, zan ce ta haɗa masa na maza. Daga baya da ya ɓata min rai na fasa. Yumna ma an sauya mata kaya, ta yi kyau. Dama ta sha ƙunshi a hannu da ƙafa, da ya murja ta sake ƙunsa mata yau da safe. Yau ma mun so komawa asibiti, amma sai Yallaɓai ya ce mu bari gobe da safe. Kan mu je a yi mata allura ta dawo da rigima. Amma dai tun kwana 3 da haihuwa ta, wanzami ya zo ya cire mata belu. Sannan ya mata askin gashin kanta kamar da ya zo a cikin sunna. Zuwa 2:30 shagalin suna yakan kama, baƙi suna ta zuwa. Ban yi tunanin zan tara mutane haka ba. Ni da ban damu da zuwa suna ba. Duk sun saka ankonsu sai suka yi kyau sosai. Mai Jidda Bala daman ta zo garin lokacin da na haihu. Da yake mijinta ya samu aiki a Dutse, sun koma can da zama. Ita ce ta yi min gayyasa Samira da Hauwa Jamilu. Sai da na yi kwalla da suka kawo min famfas da mayukan jiki da hoda na jarirai. Sai safa da huluna. Suka ce kuɗin da aka haɗa min ne suka siya min da shi. Duk da ina badawa in na gani ba kowanne nake yi ba, amma dai tabbas na ji daɗi na kuma martaba wannan karar da suka yi min. Sun kuma saka ankon su gwanin ban sha'awa. Muna cikin bedroom ɗina tare da su muna hirar yaushe gamu. A nan Rahila ta kawo musu abinci, sinasar da waina, sai alla da ruwa da drinks. Tun cikin gida kuma su Munira na ta ji da baƙi. Suwaiba da Jamila sun zo min suna da wuri, amma ko Gimbiya sai wajen 3 na rana ta zo, tare da Halima da Naja. Mai musu daman ta ce min tana Abuja, amma yaran da ƙananan suna nan. Anti Maimuna bata zo ba, sai can wajen la'asar suka zo, ita da Anti Bahijja. Sun nasara da suke kusa da sun zo min suna, kuma an ba su abinci kamar na kowa ba nuna bambanci. Ko da suka zo na sauya kaya na saka anko, da suka shigo suka gani sai da mamakin su ya nuna. Tun ballantana da suka ga gefen gado na cike da kayan arzikin da ake kawo min. Gimbiya ta bani sako a leda. Anti Bahijja ma ta bani leda babba ciki, ta ce nasu ne gaba ɗaya. Dama haka suke yi, bai ɗaya suke yi min hidima in har na haihu. Naja ce kawai ta ɗauki Yumna, amma bayan ta haka suka fita ba su ɗauke ta ba. Sun fita fuska ba daɗi, don ba haka suka so gani ba. Gashi sun tarar ɗaki cike da mutane. Su da ba su yi anko ba sai suka ga su ne ma daban a wajen, domin kowa ya yi ban da su. Babu da zan ce wa mutane sai godiya, domin sun yi min kara. Kaya sai da na koma jefa su a ƙasa, saboda garin nawa ya cika. Kowa baya zuwa hannu rabbana. In ba a bani saƙo a leda ba, za a bani kuɗi. Hatta ya Abubakar da ya tare sun turo min kuɗi, sannan matansa ma sun zo sun kawo min turami. Sai da aka yi sallar la'asar sannan mai hoto ya zo haraba gidan. Shi da yaran shi suka yi decoration na ɗaukan hoton. Mamaki kawai nake ba musu Anti Bahijja, sun kasa magana. Na fito da togata mun sha hotuna zafafa. Na shiga na fita da kaya sama da kala biyar ni da Yumna. Na kuma gayyaci su Anti Bahijja zuwa hoton. Sun shiga amma a cunkushe. Gimbiya ma mun yi ni da ita, sannan mun yi da yara. Muna cikin hoton ne sai ga 'ya'yan su Anti Bahijja da Anti Maimuna waɗanda ke gida. Wasu sun yi aure, wasu kuma suna makaranta. Ana gama da hoto suka saka kiɗa a speaker, suka yi connecting da waya. Dama Munira na da home theater, ita ta zo da su daga gida, saboda ta ce casu za su yi. Ni dai na sulale na koma cikin gida, na kira Musbahu. Na tambaye shi yallaɓai, ya ce yana ofis tare da kawu. Sai na ce ya zo gida ya karɓar masa abinci. Ba daɗewa sai gashi ya zo. Na saka Mubina ta je ta kai mishi hadda nashi gaba ɗaya. Sun ta saka kiɗa suna rawa, ni dai ban shiga ba, ina da ɗinki a ƙasa na, duk da ya kusa warkewa, amma gwara na kiyaye. Amma da Munira da Hauwa da Amina suna rawa na shiga na yi musu manni. Yumna tana hannun Samina, ita ma ta shiga tana juyawa. Har su fita sun shige, dama su ai ba ruwansu. Ana cikin shagali ana ta farin ciki. Su ma Gimbiya da tawagarta suna wajen, Anti Maimuna dai da Anti Bahijja sun yi min sallama za su tafi. Na saka Munira ta sallame ta da ledansu. Ta ce min sai da Anti Bahijja ta taɓe baki kafin ta ce, lallai, tafi da ya riƙe masadiya kan maciji. Har da wani leda ne in mutum zai tafi? Duk abincin da aka ci bai isa ba? Ni dai yayin da ta faɗa min ta ce bata tanka ba, amma ni na san ƙarya take yi sai ta ba da amsa. Sun tafi sun basa Gimbiya da yaransu. Ina ga sai daga baya su ma za su tafi. Ana cikin shan waƙar Ado Gwanja ta kujerar tsakar gida, Munira ta sauya zuwa kirarin uwar gida. Kirari ne da wani mawaƙi yake wa uwar gidaje, kuma tabbas kirarin yayi sosai. Ni dai ina ta dariya da farin ciki. Su suka ja ni cikin filin suna kuma bin karin suna nuna ni suna yi min kirari. Uwar gida ran gida, in babu ke gida ya ɓaci, haka zalika kowa ya zo ke ya tarar. Ke ce amarya kuma ke ce uwar gida, ke kika fara kafa gida, saboda haka kowa ya zo ke ya tarar. Ke ɗin da ya ce uwar gida, haka za su ganki kuma haka za su barki. Hasada sai dai ta koma kansu. Allah ya baki da Alhaji Tafi da ya kuma kashe ki a ɗakin Tafi da. Takalmin kaza mutu kara ba. Ina ta dariya saboda duk inda aka ce mai gida sai ya sauya suna su kira sunan yallaɓai.
Jin daɗin kirarin ya saka na fiddo kuɗi a jakata, sababbin 'yan 200 da Kalisa ta bani, na riƙa manna musu. Daga baya ma Jamila kashe sifika ɗin ta yi, ta ɗaga muryarta tana rausaya a gabana ta fara faɗin. Yau taken naki ne uwar gidan Tafida. Uwar gida rin gida shalele a wajen Tafida. Kowa ya zo ke tarar a buga a baki. Sai ta Allah ya yi. Uwar gida sa gabanki inda kike so. Wallahi ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya. Mun sani mun kuma tabbata da tsohuwar zuma ake magani. In ka ji ana awasa awasa ba kaifi, ke ce wakiliyar Tafida, kowa ya zo arzikinki ya ci. Kin zama Tafida, Tafida ya zama ke. Magana ki ake yi wa ki batun ƴar karere. A matsa a matsa ga uwar gida Sadiya a gidan Tafida ta hallara. Na ce a matsa a matsa. Kaina na ji ya fashe, na ji ya yi gingirin. Nan da na zazzage musu kuɗaɗen da ke jakata. Sai shewa da ihu ya tashi. Amina da Munira suka ɗora da guda. Har da Samina a wajen, ni ban lura da Gimbiya ba. Ballantana na ji cewa ina yi da gayya ne. Sai bayan mun baro haraba zuwa cikin gida Hauwa yake tsegunta min. Ga Samina can na na yi mata faɗa. Wai ba ta kishin ‘yar uwarta ta biye mana ana yi wa ‘yar uwarta habaici. Na riƙe haɓa cikin mamaki ina faɗin habaici kuma. Hauwa ta ce wallahi su suka ɗauka. Wallahi haka suka ɗauka. Sai kawai na ce to Allah ya kyauta. Ni dai fata na mu rabu da kowa lafiya. Ai ko na gansu da Samina a can haraba bayan magariba lokacin da na fito zan raga Samira. Su ko sallah ma ba su yi ba, suna can suna maganganu har da Halima a wajen. Suna gani na suka yi shiru. Samina ko daga gani ran ta gama ɓaci domin juyawa ta ta shige ciki a fusace kamar za ta tashi sama. Ni dai ban ce komai ba. Iyaka dai na ce musu ya kuka tsaya a nan, sai Halima ta ce min wai tafiya za su yi. Sai ni ce su je su karɓi saƙo a wajen Munira. Sai ta amsa min da to. Ni na dawo cikin gida ban san me ya faru ba. Samina ɗayan ɗakin ta shige, ni ma ban neme ta ba. Kawai muna cikin ɗaki ni da siya Aina suna ta kwashe min kayan da na samu, nawa da na Yumna. Sai ga Kalisa ta shigo tana faɗin wai ga Amina can suna hayaniya da ƙanwar mijina. Mamaki ya kama ni ina tambayar kaina me ya haɗa su? Gaba ɗaya mu muka fita can falon yallaɓai muka iske Amina da Halima suna cacar baki. Ga su Gimbiya zaune. Munira ce ma ke jan Amina da cewa ta yi shiru, amma Halima da rashin kunya ina falon ta ce ma Amina, an zo an samu banza an tattare za a kai gida saboda babu a house ɗin tsoho, sannan a house ɗin miji ma babu. Ke Amina, me yake faruwa? Me ya haɗa ki da ita? Na faɗa ina shiga tsakiyar su saboda Amina ta taso tana faɗin wallahi ƙarya kike yi. Kin san ko da kai ne mun fi ƙarfin wannan abin da yake haƙilo a kan shi. Ni mijina ba mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri kuma a gidan ubana mun fi ƙarfin abincin shekara. Kafiyayyena suna gidan mazajensu cikin rufin asiri. Mazan kuma akwai ma'aikacin banki da ma'aikacin bankin kuɗin duniya wato CBN. Kin ga ko tsakanin da ke sai a nemi wanda yake rigima kan tsire. Tsiren da 5,000 ɗinki ta gama biya miki buƙata? Amma kin tsaya kina tada jijiyar wuya? An daɗe ba a gamu ba, miyo ya tsinke, kwaɗayi ya tashi ba? Amina! Haka nake kiran sunanta amma ce min take yi. Ya Sadiya, dan Allah ban na ga ƙarshen rashin kunyar yarinyar nan. Ni ba mara kunya bace, sannan yarinya na bayan uwarta. Ke Halima, na daka mata tsawa, domin raina ya gama ɓaci. Na ga tana shirin zagan mun uwa ne a gabana kuma a gidana. Ni da gidan yayana, ke ɗan banza. Ƙwarai kin fita iko da shi. Abin da aka hana ki ma ai yayan naki ya siya ko? Na za ta shigan mata. Na za ta shigan mata. Amina na ja ina mata faɗa. Me ya ɗaki sayin sa da ita? Ya Sadiya, ni fa ban shiga harkar ta ba. Bakin ce na riƙe ni bakin mu a hannuna ba? Kawai tana gani da shi ta ce sai na bata leda ɗaya. Ni kuma sai daga ai gashi nan a hannunta Munira ta bata. Amma matan nan ta ce sai na sake bata. Sai na ce ita ta samu, wasu ba su samu ba. Ta bari a sallami waɗanda ba su samu ba. Shikenan fa ta fara zagi na tana gaya min maganganu. Duk inda na kai ga haƙuri sai da ta ƙure ni. Ni ma na zo ina yi ma Halima magana tana neman yi min rashin kunya. Munira ta faɗa tana kallo na. Sai na kaɗa kai ina faɗin Amina, ɗauki ki bata. Ko bayan ta yi siya ba matar yayin ta ce ta siya. Ko guda 10 take so ki bata. Ai arziki ne a zo wajenka har kana da abin da zaka ba da. Ina faɗin haka sai Amina ta miƙa mata leda ukun da ke hannunta. Sai Aina ma suka ce shikenan ko rigima ta ƙare. Amma sai Halima ta ƙi karɓa. Sai ma fatali da ta da ledan daga hannun Amina suka watse min a tsakiyar falo. Ni jagali ina kallon Halima. Na ɗauka iyanan za ta tsaya, amma ba ta tsaya ba kamar tana jira. Ai ni na fi ƙarfin wannan abin, ke dai ki ƙara a kai gida. Kin fi ƙarfin ki rigima a kai dan an hana ki? Munira ta katse Halima. Ya Bilki ta saka baki da cewa kowa ya haƙuri, ta duka ta kwashe wanda Halima ta zubar. Hauwa ta amshe ta. Amina za ta sake magana ya Aina ta tare ta. Ni ko dama ina ta danne zuciyata ne. Amma ba domin haka ba Halima bata isa ba. Gimbiyar ta na zaune ta haɗa kafafuwa tana kaɗawa. Na gode Halima. Tunda masala da na nema da ke baki yadda ba. Ba na son tashin hankali. Zo ki fice ki bar min gidana. Na faɗa ina nuna mata hanya.
Inda ta kalle ni cikin mamaki ne ya saka na ƙara haɗa raina na ce, "Eh, ki fita ki bar min gidana. Na gode da sunan da kika zo. Amma ni bana son rigima." In fita fa kika ce? Eh, ki fita na ce. Na faɗa ina ƙara jaddada mata. Sai ta juya tana kallon su Naja, su mata mamaki a fuskokinsu. Sadiya, ƙyale ta kawai. Ai Amina an shigar da ita ciki, magana ta ƙare, in ji Ma'u. Sai na juya ina kallon ta kafin na ce, "Wallahi sai ta bar min gida." Ta zo ta fita kawai. Na faɗa cikin ɓacin rai, ina sake nuna mata hanyar fita. To ba zan fita ba. Ta faɗa tana ƙara cijewa har da riƙe ƙugu. Ba zan fita ba, tunda dan ɗin ai ba gidanki ba ne. Okay? To ke gidanki ne? Na katse ta cikin ina ƙoƙarin saita kaina. Domin wallahi ina da suka zan iya jawo ta ne mata bugun tsiya, ba ruwana da aurenta ballantana 'ya'yanta. Ba gidana ba ne amma gidan yayana ne, na fi ki iko da shi. Kuma ai nan ɗin ba gidan ubanki ba ne. A bazata na ji maganar, duk lalacewa ta idanuwan Halima ban ɗauka za ta iya zagin ubana ba. Ke Halima, Sadiya kika zaga? In ji Suwaiba da ta shigo falon yanzu, dama na bata a ɗakina tana sallah. Ita wace ce da ba za a zage ta ba? Na ga za ta nuna min iko ne ni da gidan yayana. Alhalin ba ta isa ba, ita ɗin banza a banza ka tas! Sai ƙaran saukan mari suka ji, na sharara ma Halima mari. Sai ga ta dafa da kunci. Ko giwa ta mutu ba ta yi lalacewar da kiyashi zai ja ta ba. Baki sake zuwa gidana ki ci kasuwa a kaina ba, ƙarya ki yarinya. Gwara tun wuri ki shiga hankalinki, ki kuma kwashi jikinki ki fice min daga gida. Kafin raina ya ɓaci wallahi ne miki dukan tsiya. Ni kika mara? In baki fice min daga gida ba duka zan yi miki wallahi. Na faɗa ina nuna mata zan iya ɗin. Munira ta kwashe da dariya, sai ba da Jamila suka ce da kyau. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 73. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.